أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin mu tattauna a karo na biyu akan mijin aljana. Sai dai wannan karan shirin ba irin shirin da ya gabata ba ne. Wancan shirin shiri ne da ya shafi shi kansa mijin aljana ɗin. Yau kuma shiri ne na musamman akan bayanin da ɗaya daga cikin 'yan uwan Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara yayi, a inda ya bayyana cewa mijin aljana an zalunce shi. Ya bayyana cewa wani abu ne aka yi a ƙasar nan, idan mai ƙaramin ƙarfi ya abu, dandanan sai a hukunta shi, amma idan babba ne ko wanda ake gani yana da gata ko wanda ake shakkarsa, sai a ƙyale shi a sa masa ido. To amma idan wanda ake ganin ba kowa ba ne, dandanan sai a yi rubdugu a kansa, wanda ya bayyana cewa mijin aljana haka ce ta faru da shi saboda shi ba kowan kowa ba ne, shine aka tozarta shi. Bari mu saurari wannan bayani domin mu ji daga bakinsa.
Assalamu alaikum. Malam Murtala, wannan bidiyon da ka turo na wannan bawan Allah mai magani, ni a gani na kamar an zalunce shi. An zalunce shi, an kuma tozarta shi, an kuma ci mutuncinsa. Saboda shi hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk al'ummar da zai zama idan wani wanda ake gani ake jin tsoro ake jin shayin wani kumburinsa zai yi laifi, ya zama an kawan masa da kai ya yi laifi, sai kuma wani fakiri wanda ba shi da galihu ya yi abu, shi kuma za a ɗauko a tozarta a ci mutunci. To wannan an zalunce shi, kuma mu ma al'umman mun zalunci kanmu, saboda manzon Allah cewa al'umman mai yin wannan ta halaka, halakakkiya ce. Yaya a Kano za a yi mutanen da suke zagin annabi ba a taɓa yi musu haka ba? Za a yi mutanen da suke zagin sahabban manzon Allah ba a taɓa yi musu haka ba? Mutumin da zai ambaci sunan sahabin manzon Allah ya ce kare a juji ya fi shi, ba a masa wannan abun ba, sai kawai mai sai da magani mai yin kuɗi. To shi me yayi? Me yayi a addini? Me yayi? Dan ya ce ya auri aljana, to aljanar wa za ta cutar? Ina ruwan wani da aljanarsa? Ina ruwan wani da aljanarsa? Ina ruwan wani da yin kuɗinsa? Shine aikin zaman gwamnati kenan da take yi, ta kamo mai sai da mai tallan magani. Ka amma wannan abu, wallahi wannan abun kunya ne, wallahi wallahi abun kunya ne wallahi. Kuma sunan al'ummar halakakkiya mai yin wannan abun, wallahi tallahi.
Wannan shine bayanin da yayan Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. To idan ba ku manta ba, ko ni a lokacin da na yi shirin, bayan na yabi gwamnatin jihar Kano, na mata fatan alkhairi akan wannan namijin ƙoƙari da ta yi, na kwaɗaitar da gwamnatin cewa ina mai tunatar da ita da cewar ainihin wato abin da ya rage shine ɗaya a zindiƙin, shine Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. A inda na bayyana cewa yadda gwamnati ta tsiye wannan, to babu shakka ɗan gidan Nasiru Kabara Abdul Jabbar shi ya fi cancantar wannan. Domin matsalar Abdul Jabbar matsala ce da ta shafi hurumi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan ba ta shafi hurumin wani mutum ba, Allahumma illa za mu iya cewa ta shafi hurumin ƙwace kuɗaɗen al'umma ne da sunan magani ko da sunan an auri aljana. To magana ta gaskiya, duk sanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to fa maganar wasa ta kau. Hatta Allah subhanahu wata'ala, saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah baya faɗin sunan annabi kai tsaye sai a wasu gurare da mukamin yake lazamta a ambaci sunan, irin su Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Kai tsaye Ubangiji yana ainihin wato ko galibi yana kinaya ne, ya ce ya ambace shi da sunan manzo ko annabi: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa illa taf'al fama ballaghta risalata, ya ayyuhan nabiyyu taqillah wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. To haka Allah yake ta ɓoye sunan Annabi Muhammad, saɓanin dukkan annabawa zaka ji Allah ya ce ya Nuhu, ya Hudu, da dai haka makamantan waɗannan. Wannan duk dan Allah subhanahu wataala ya koya mana, Ya sunnanta mana girmama fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam. To hurumin Annabi sallallahu alaihi wasallama hurumi ne mai girma, har ma Hassan ibn Thabit yana cewa: wa shaqqa lahu min ismihi li yujillahu fa rabbul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Ubangiji ya tsagowa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sunansa ne daga jikin nashi sunan. Wato Allah ya ciro sunan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga jikin sunan shi Allah din, dan Allah ya girmama shi. Ya ce Ubangiji shine Mahmud al-Mahmud, Annabi Muhammad kuma shine wato shine Muhammad. Almuhim, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huruminsa hurumi ne mai girma da yake lazimta ayi ladabi a haƙƙinsa. In an zo magana a risina, Allah ya hana ɗaga murya. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum ba'dha an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ubangiji ya ce kar ku daga muryarku sama da sautin manzon Allah, kar ku riƙa bayyana magana kuna daga murya a gabansa, kuna bayyana sauti kamar da kuke wa junanku, kar ku je aikin ku ya rushe ba tare da kun sani ba. Kaga kenan idan wani mutum ya daga murya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ana karanta hadisan Annabi wani yazo yana hayaniya yana daga murya a gurin, domin duk hukuncin sa ɗaya kamar yadda Allamatu Ibn Baz ya bayyana, to za mu ga cewa kenan matuƙar wanda ya wannan an ce ana ji mai tsoron ya ridda, aikin sa ya rushe, to kenan wanda yake maganganu na rashin ladabi a haƙƙin Annabi irin wanda Abdul Jabbar yake, min babi aula, wanda za mu ga Abdul Jabbar yana jingina wasu miyagun kalamai ga fiyayyen halitta waɗanda harshe ba zai iya maimaita su ba, suna cika baki, suna sa ainihin wato dukkan mai hankali ya kyamaci wanda aka je na furta waɗannan miyagun kalamai. Wani fa duk da sunan fassarar da shi ya gano game da wasu hadisai, wanda shi a nasa tunanin wannan gurguwar fassarar da ya yi da waɗannan miyagun kalamun su ne ma'anonin da wannan zance ke kunsa, tare da gaba ɗaya malaman addini sun haɗa akan ba haka bane. Wanda akwai wani martani da naiwa Abdul Jabbar ɗan gidan Nasir Kabara, a inda na bayyana cewa ainihin wato ko in muka ce za mu tafi akan usulubinsa, to hatta Alƙur'ani za a ƙaryata, domin in zai ɗauko wata magana a cikin Bukhari, an ce wata baiwa ta zo ta cewa Annabi, ina da wata buƙata a wajenka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya mata wannan buƙata da ta nema. Shi kuma Abdul Jabbar ya fassara da cewa ana nufin ta nemi ya zina da ita, kuma ya zina da ita. Don haka wannan hadisin ƙarya aka yi wa Annabi. Wannan ita ce kawai hujjarsa. Babu shakka zai ƙaryata Ƙur'ani, domin a Ƙur'ani ne Allah ya ce wa wajadaka dallan fahada, Allah ya same ka dallan. Malamai suka ce dallan anan ba ana nufin batacce ba, tare da cewa kalmar tana iya ɗaukar ma'anar bata, to sai dai a Larabci tana zuwa da ma'anar so. Allah ya same ka dallan, kamar da ƴan uwan Annabi Yusuf suka gaya wa Annabi Yaqub, suka ce, ko kuma jikoki a bisa maganganun malaman tafsir, sanda ya ce tallahi inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, wallahi ina jiyo kanshin Yusuf ba dan kuna jingina da rikicin tsufa ba. Suka ce tallahi innaka lafi dalalikal qadim, wallahi kana cikin tsohuwar dalalarka, ma'ana kana cikin tsohuwar soyayyarka. To kun ga anan sai suka kira ainihin wato ko soyayya da dalala. To can ma da Allah ya ce wa wajadaka dallan, Allah ya same ka dallan, ba ana nufin batacce ba. Allah ya same ka mai son shiriya, wanda yake so ya ga al'umma akan shiriya, fahada, Allah kuma ya nuna maka shiriyar wacce zaka dora al'umma akai. An banda haka dama can shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayye ne, bai taba bata ba, sannan kuma halaka bata taba riskarsa ba. Babu wani abu na rashin kyauta da ya taɓa riskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga cikin mahaifiyarsa, kai tun daga auren iyayensa. Ubangiji ya fara kai tun daga dangantakar silsila har can kan Annabi Ibrahim. Allah zaɓo shi yayi sallallahu alaihi wasallam, zaɓaɓɓe ɗan zaɓaɓɓu, tsarkakakke ɗan tsarkakakku, mai tsarki dan masu tsarki, to shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam. To saboda haka anan wa wajadaka ballan fahada, malamai suka ce abinda ake nufi Allah ya same ka mai son shiryar da al'umma, sai Allah ya nuna maka hanyar da zaka bi ka ainihin wato ɗora mutane akan wannan shirya da dama kai kana kanta ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Abdul Jabbar idan muka tafi akan irin fassarorin da yake wa hadisan manzon Allah, hatta ayoyin Alqur'ani sai a zo a ce wasu inganta ba, domin wani zai iya zace wa wajadaka dallan, Allah ya same ka da kai batacce ne, fa da Allah ya shirye da kai.
Ta za a ce da annabi bata ce kamar irin su ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai annabi ka ji tsoron Allah, ba ana nufin da baya ji ba, ana nufin ya dawwama akan wannan hali na tsoron Allah. Kuma shi din an faɗa ne ana nufin ya al'ummarsa ana tiyo tsakuwa, tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Irin su ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya kake barin abin da Allah ya halatta ma. Ba za ka fassara cewa ka haramtawa kanka halal ba, ma'ana wani abu ne wanda Allah ya halatta ma ka ce kai kuma haramun ne. Kuma a shari'a mun san hukuncin wanda Allah ya halatta abu shi kuma ya haramta. Kai ku annabi ba zai yi halatta abin da da Allah ya haramta ba. Ana nufin lima tuharrimu ay lima tatruku wa lima tamna'u nafsaka ma ahallallahu lak, ya kake barin kake hana kanka abin da Allah ya halatta maka. Saboda kalmar al-haram a larabci takan zo da ma'anar al-man'u, kamar yadda Allah ya ce wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Haramun ala qaryatin ay mamnu'un ala qaryatin, abu ne da ba zai yiwu ba, an hana kowace alƙarya da ta mutu ta je lahira kuma ta dawo wannan duniya. Almuhim, manzo sallallahu alaihi wasallam yana da hurumi da ake buƙatar ladabi a duk lokacin da za a yi magana a janibinsa sallallahu alaihi wasallam. Ko da magana tana da harshen damo, mumini yana ɗaukar mai kyan ne in dai ga Muhammad haƙƙin annabi ne. Munafikai kuma suna ɗaukar mumuna, kamar irin abin da suke zuwa gaban manzo Allah su ce ra'ina, suna ɗaukar mummunar ma'anar, sahabbai kuma suna nufin mai kyan, sai Allah ma ya hana faɗin kalmar daga bisani domin gudun waccan shubuha. Almuhim, Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ya samu zamiya, haƙiƙanin zamiya. Ya kamata a ce gwamnati ta farka, bai kamata a zauna ana ta wasa da maganar Abdul Jabbar ba. Yanda gwamnati ta ɗauko abin da zafi tun farko, to haka ya kamata gwamnati ta ci gaba a fito a sa rana, kamar yadda muka ga an yi wannan da gaggawa, shi ma a zo a zauna da shi dandanan a tsaye shi domin a tantance tsakanin ƙarya da gaskiya, domin magana ake ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma waccan yaudara da Abdul Jabbar ya fito da ita ta kiran wasu malamai yana taya musu, wannan ihu ne bayan hari, barazanar banza ce. Akwai malaman da ba zai taɓa iya kiransu ba, ba zai iya kiran malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ba, ba zai iya kiran malamin mu Sheikh Kabiru Bashir Abdulhamid ba, ba zai iya kiran malamin mu Sheikh Lawan Abubakar ba, ba zai iya kiran malamin mu Sheikh Rabi Umar Musa ba, da dai sauran malamai waɗanda suka zame masa kaya a makwallato, waɗanda yake jin tsoron karawa da su. Muna kiran gwamnati da ta ba waɗannan ƙungiya su fitar da waɗanda za su zauna da Abdul Jabbar, shi ma ya fidda rana a zo a zauna da su domin a nuna wa al'umma liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Wannan shine ƙarshen wannan halka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.